Mutane sun ɗauka cewa wai Shata sadauki ne kaɗai a fannin waƙa. A'a, Shata ɗaukaka shi da kuma sadaukantaka shi ba wai ta tsaya akan fannin waƙa ba ne kaɗai. Shi Allah Ubangiji Subhanahu wata'ala ya halicce shi mutum ne sadauki a fannoni da yawa. Idan aka je gidan dambe da yake yana haddasa dambe haka dambe sosai a nan Huntuwa. A gidan dambe ma sai ka ga shi sadauki ne, yayi wani abun da ya baka al'ajabi. Kaji abu ɗaya kenan wanda mutane ba su sani ba, ba lalle sai a waƙa ba. Abu na biyu wanda mutane ba su sani ba game da Alhaji Mamman Shata, abin da aka ɗauka shi mai kuɗi ne, multimillionaire ne, ko da yaushe cikin kuɗi yake. A'a, a fannoni na rayuwa daban-daban zaka tarar da Shata zaune bai da ko kwabo, zaka tarar da shi yana rasa kuɗi. To amma saboda yawan alherin da yake yi, miƙa ma wancan bawan in bawan in kullum, saboda yawan kyauta tai, sai ka ga da wahala a gane. Sannan kuma gashi yana da zurfin ciki, gashi ba filla ce, shi ya sanya ko ya rasa kuɗin baka ganewa. Amma akwai lokacin da zaka ga zana sai ya kwana da kwanaki bai da ko kwabo, bai da ko ahu. Abu na uku, galiban abin da mutane ba su sani ba game da Alhaji Mamman Shata shine intuition nashi. Yana da intuition. Har yanzu ni Malam Aliyu Kankara ban ga mutum ɗan adam wanda yake da intuition akan Shata ba. Intuition shine ka ji abu a cikin zuciyarka, ka faɗe shi, ka bayyanar da shi, ka ce ni ko ina jin abu kaza, Allah kawai zai yi abu kaza, sai kuma ka ga Allah ya tabbatar da abin nan. Akwai abubuwa da dama da ya faɗi a rayuwar shi wanda mutane sai suka riƙa ɗauka kamar zancen banza ne, zancen wofi, amma daga baya sai kaga Allah ya tabbatar da abin. Ko yanzu ko an jima ko nan da shekara 2 ko nan da wata 1 ko nan da sati 1, yana iya maka magana ce ga abu kaza nan zai faru, sai kaga kuma abin ya faru in sha Allahu. Wata rana kamar misali ana zaune a gidan Garba Habu ɗan kanan Kazaure, kawai ana zaune ana hira sai ce ku je ku diba waje, ga wannan nan ya taho da buhun gishiri cike da kuɗi zai zo kawo mani. Wannan haba sarki bakwai na Sabon Birni, Alhaji Ali Bagobiri, wanda ya shugaban yan dambe a nan tashar Kuka. Wallahi ana hita sai aka ga kuma gashi ya zo wurin Alhaji Shata tun daga Kano ya kawo mai buhun gishiri. Wato shi intuition din nashi na ban mamaki ne ma kenan. Sannan kuma abu na uku ko na huɗu wanda ba a sani ba game da Alhaji Mamman Shata shine wai mutane abin da suka ɗauka wai tun da yake kai kuɗi a banki wai bai taɓa zuwa na anso kuɗi ba. A'a, ce ɗan adam ya kasance haka. Mafi yawanci har inda yau ɗin nan take mutane, hatta jiya wani ya bugo min waya ya tambaye ni, ya ce wai da gaske ne tunda Shata yake kai kuɗi banki wai bai taɓa. Na hudun kenan, abin da mutane suka ɗauka wai tunda yake kai kuɗi banki wai bai taɓa zuwa anso kuɗi ba. A'a, ba haka ba ne, yana kai kuɗi banki kuma yana hiddowa. Abin da dai yake yi wanda mutane ba su san wannan ba shine idan ya tattara kuɗi cikin buhunan gishiri zai ba da a kai banki, in za a ƙirga nan gaban shi sai ce a'a, waɗanda za ku tafi ɗin na yarda da ku, ku je can wurin ku ƙirga ku da manajoji ko kuma ma'aikatan bankin, na yarda na aminta da ku, ku je a ƙirga kuɗin can wurin. Shine kawai ke bayi, bai so a ƙirga mai kuɗin nan wurin. Idan aka je aka ƙirga sai a shiga sai a kawo mai tela, ko nawa kuka rubuto kuka ce kuɗinka kaza ne, to ya yarda ya amince. Amma ƙarya ne da ake cewa wai shi Alhaji Mamman Shata tunda yake kai kuɗi wai bai taɓa zuwa yau zuwa ɗin kuɗi daga banki ba. Abu na biyar shine har inda yau ɗin nan take ban taɓa ganin mutum maroƙi mai kyauta da kuma alheri na Alhaji Mamman Shata ba. Baka bi ni bashin rantsuwa ba. Da baƙin cikin wasu daga cikin makaɗan shi da maroƙa ne da 'yan anshin shi da yaran shi da ya zama tare da su, wallahi ya bar duniya. Saboda mafi yawanci tun da ya fara zamanin shi na waƙa suke cin amana shi, suke cutar shi, wasu abubuwan wallahi ba su haɗuwa. Cin amanar da ake mashi da wulakancin da ake mai da izgilin da ake mashi makaɗa da maroƙa wasu sai dai haka ne ya riƙa daurewa dan iyayensu yake zanne tare da su, kuma ya san cuta ta suke yi. Zaɓen kansila 1976 da aka zo sai aka ce ma mai girma wanda ke cin kansila ɗin a wannan lokaci on non-party system, non-party basis, aka ce ga zaɓe za a yi, partial siyasa ce za a yi irin wadda IBB ya yi a 1992 da aka kirkiro SDP da NRC. To wancan na 76 partial ne, amma shi wanda ke a kai a lokacin sai aka ce a yankin Musawa kenan, sai aka ce ya huta, Alhaji Mamman Shata ya takara, amma saboda darajar Alhaji Shata da kuma muhimmancin shi a society na Musawa, sai aka ce ya tahi unopposed, wato kada a tura mai wani wanda za su yi takara tare, ba su yi primary election da kowa ba, shi kaɗai aka tura kuma shi kaɗai aka zaɓa. Mutanen Musa gaba ɗaya suka yaƙi ne kuma suka yarda cewa a tura Shatan shi kaɗai. To shine sai ya je aka zaɓe shi ya zama kansila 1976.
Ai kaji shi yasa a cikin mun yi murnan zuwan Shata bana ya mayar da kada Musawa da yayi, yake cewa kuma an yi zaɓe Lawai ne ya ci, an yi zaɓe Lawai ne ya ci. Wato shi Lawai, ka san sunan shi Lawai kenan, shi Shata, an yi zaɓe Lawai ne ya ci. To lallai kam wasu da dama waɗanda ba su karanta littafin Shata ba sun ɗauka cewa shi ba ɗan siyasa ba ne. To gaskiya Shata ya yi siyasa har ma NEPU, tunda a 1958 ai ya yi NEPU a Kano, domin yana nan Kano aka ɗauke shi aka ce za a yi ma mai girma Sardauna kamfen. Shi aka ba van, wato motar information, ya riƙa kewayawa a cikin ƙwaryar Kano. To 1992 kuma da aka buɗe fagen siyasa zamanin IBB, sai mai girma Alhaji Mamman Shata sai ya tafi sai ya takara ta shugaban ƙasa. Amma wani lokaci da ake tambayen shi, yau to wani lokaci da ake tambayen shi aka ce, Alhaji Mamman Shata, ka yi takarar shugaban ƙasa 1992 zamanin General Ibrahim Badamasi Babangida, ni yasa daga baya ka janye? Sai ce to ai gani yayi NRC tana da 'yan takara mutum 31 masu son su zama shugaban ƙasa. SDP tana da 'yan takara mutum 31, kaga in ka haɗa 31 31 ya baka 62 kenan. To saboda haka shi Alhaji Mamman Shata sai ga wato an tado da wakan za su yi su kwarata doki 62. To ai ya ce to ai shi tunda ya fara girma, shekarun shi sun fara tahiya, ya ga gaskiya to dawakan nan taushe shi za su yi. To da saboda haka sai ya janye ba su wuri, ce su je su yi takararsu amma.